Sunana Mustapha M. Jadid, kuma ni an haife ni a garin Ja'en. Na yi firamare ɗina a garin Ja'en, zan na tafi boarding school GSS Bichi. A can na yi junior, sannan na dawo GSS Sharaɗa, nan na yi senior school ɗina. Sha'awa. Tun ina yaro gaskiya ina da interest akan abin, ina sha'awar abin. To wani abubuwan su suka jawo hankali na, yasa kawai na ga to ya za in kasance ɗaya daga cikin wanda suke waƙa a duniya ana jin su. Sai na fara bin ways dai haka da dama, kawai sai na ga ga ta yanda zan gani. Tun ina makaranta nakan ɗan fita in tafi ma studio. Duk da haka da haka, da daɗi ba daɗi dai aka gungura har na shiga na fara harkar waƙa. Sai na ga na tsinci kaina a ciki, na kasance ɗaya daga cikin mawaƙa. Ito gaskiya na fara harkar waƙa tun 2008 na fara harkar industry. Kuma da farko kawai dai na fara harkar ne kawai bisa muradin raina, kawai ina so, ba wai don ɗaukan ta business ba. Kawai ina yin ta ne haka kawai in yi ta nishaɗi ne kawai na ɗauka a rayuwata. To within 2018 to 19 sai na mai da ita sana'a, ganin ta zama sana'a gare ni, tana riƙe ni, tana bani abubuwan da nake nema. Kawai sai na ɗauke ta gaba ɗaya, na tattara duk wasu lokuta na da komai nawa, sai na miƙa mata. Eh to gaskiya akwai waƙoƙi da aka karɓa za a yi fim da su, wanda kamar wannan waƙar Kurma an karɓe ta ma za a yi fim da ita, kuma ƙarshe ma na ga abin kawai na ce a kawo ta. Na karɓe ta ni da kaina, na fasa ta, na rubuta labarin fim ɗin wanda za a yi, saboda labarin ai da ni ya faru. Duk wanda zai bayar bai zama lallai a ce ya kai daidai da yadda ni zan bayar ba, tunda labarin nawa ne, ni na san shi. Gaskiya ban taɓa ɗaukan waƙa ta na yi bidiyo ba, amma an ɗauka an yi. Kamar Yahaya Gyave ya hau Kallo Ɗaya, sannan B Small ya hau waƙar 'Yar Arewa. To kuma haka gidan wasanni sukan ɗan hau waƙoƙina. Eh to gaskiya dai har yanzu dai a waƙar da na fice ita ce waƙar soyayya, saboda ita ce wadda zan ce ina yin ta ko da yaushe akan ɗan ji ta a media. Ta biki kin ga ita ba wani forming take ba, ana yin su da yawa. Dan yanzu waƙoƙina na biki ma da na siyasa sun fi na soyayyar yawa. Amma ba za ka ce ka yi fice a su ba, sakamakon ba su ne wanda ake ji yau da kullum ba. Waƙar soyayya ita ke ji yau da kullum. Waƙar Kurma. Nazari nake, zuci ta harike, yaushe zan da ke ne rayuwa ta ban tina ke ba. Dole sai da ke gunki zan fake, wai ya za a yi na isar da ƙauna gun farin duba.
Gashi bibiya ce kanta na makance, yaushe za ta gane yarina na isar da ƙauna.
Eh, na yi waƙar ne sakamakon haɗuwa da wata baiwar Allah da ni a gidan cin abinci, kawai sai na ji ina santa. To na ji ina santa, ni kuma na je na ɗan yi magana ga sai na ga ta ɗan basar, sai na ɗauka kawai irin just jan ajin nan ne nasu na mata. Kin san mata akwai jan aji. Sai na ga dai ta yi shiru, na ƙara magana na ji shiru. Sai wata 'yar uwarta ta zo sai take ce min ai kurma ce. Na ce kurma ce? Ta ce to ni kuma na gani ina so. To kawai sai na dawo studio haka na zauna, sai nake ta nazari ya zan gaya mata ina son ta har ta fahimci saƙon da yake zuciyata ya isa gare ta. To kawai sai na ce to bara, tunda ni ban iya yaren ta ba, ban kuma san ya zan ba, bari kawai in turawa masu sauraro na da masoya na saƙon in ji ya za a warware mun. To shine kawai ya sa ne wannan waƙar nake tambayar ya za a yi in gaya kurma ina son ta, kuma ni ban iya zancen ta ba. An samu nasara, amma kamar ci gaban mai haƙar rijiya zan ɗauke shi. Saboda abin da ya sa na ce ci gaban mai haƙar rijiya, abin da nake so ba shi ya so ni ba. Akasin hakan ne.
Sakamakon ni na je ina son kurmar. Madadin yayar ta ta isan min da saƙon, sai ita kuma yayar ta ce ni take so. To kin ga ci gaba mai haƙar rijiya zan ce an yi nasara, an samu ana so, to amma kuma ba abin da ake so aka samu. Shata marigayi. Kawai shi ya fi burge ni. Da rubuta ta da rera ta duk ba sa ban wahala, sakamakon aikina ne, sana'ata ce. Kin ga ko ba abin da zai ba. Duk lokacin na buƙaci hakan, baya bani wahala. Saboda gaskiya ban ma fiye zama rubutu ba. Eh to, mutane sun san ni da waƙoƙi da dama, amma gaskiyar magana ba kamar yadda aka san ni da kurma ba. Kurma ta fi forming cikin jama'a. Dan kusan duk wanda zai ce yau zai ba da labari na, sanadiyar waƙar kurma zai ba da labarin. Eh to, gaskiya duk wanda ya zo gabana ina son sa. Ba zai wuce ruwa ba. Eh to, gaskiya na fi son fari. Eh, gaskiya an min kyaututtuka da dama wanda ba zan manta da su ba a harkar waƙa. Kama daga su award da sauran wasu abubuwa da za ka je waje a gayyace ka a matsayin babban baƙo kuma a karrama ka a baka kyauta a hannu, wannan ina jin daɗin shi sosai. Ana gayyata ta biki in je in yi performance na biki da birthday haka da sauransu, duk ina zuwa wajen. Kin san duk abin da yake na rayuwa za ka yi shi in dai da nasara a ciki, to sai ka fuskanci ƙalubale. Da ni wannan na ɗauke shi tamkar kiran wayata ne. Duk abin da za ka yi sai an ƙalubalance shi, muddin ba za a ƙalubalance shi ba, ni zan baka shawara ma kar ka fara shi, ko da ka fara ka daina, ba nasara a ciki. Da yawa, har da tambayar ki. Eh to, gaskiya alaƙata da masoyata na ɗauke ta tamkar ruwan da nake sha yayin da nake buƙatarsa. Sakamakon farin ciki ne a wannan lokacin. Ko da kowa ma ina kyautata mu'amalata. Masoyana, har da wanda aka samu akasin hakan, kin san rayuwa ba za ka ce kowa yana son ka ba. To kowa ina kyautata mu'amalata da shi kuma ina iya ƙoƙari na in ga na faranta masa. Dan ni farin ciki na shine nasu. Farin cikin da za su yi shine nawa. Idan ba sa farin ciki da abin da nake, to me amfanin yin sa? Kin ga ba amfani, farin cikinsu shine nawa. Ƙwarai da gaske ina rera waƙa ba tare da na rubuta ta ba. Shawarar da zan ba wa 'yan uwana mawaƙa ita ce su yi haƙuri, su dage, su jajirce, su jure. Dan da haƙuri za su kai ga cin abin da suke so su kai. Muddin ba za su yi haƙuri a kai ba, to gaskiya ba za su kai ba su ga nasarorin da suke buƙata a rayuwarsu ba. Duk wani mataki da za ka taka ka kai sai da haƙuri. In ba ka yi haƙuri da abin nan ba da kuma biyayya. In dai za ka yi biyayya, ka yi haƙuri, to za ka kai mataki da sannu sannu, za ka kai matakin da ba ka yi tunani ba wa rayuwarka. Eh, to ni gaskiya dai a harkar waƙa ba zan ce ba yau ina da uban gida ba, sai dai abokanan aiki. Sai dai a ɓangaren aikin studio ina da uban gida, Salmanu Mazika. A gurinsa na koyi wasu abubuwa da dama na aikin studio wanda har gobe nake alfahari da su. Eh, fatana da Gabite Blood Multimedia su zama tamkar a duniya baki ɗaya. Ba wai a iya bakunan mutane ba. Inda ba sa ƙanzon kurege. To haka nake wa multimedia fata.